Uku. Muna cikin farin ciki sakamakon kotun ɗaukaka ƙara yanke hukunci da ta yi akan ƙarar da wanda muka kai ƙara suka kai. Idan ba ku manta ba, sati 4 da ya wuce, ai akwai ƙwararren lissafi wanda ake ce masa Dr. Aminu Idris Harbau. Ya zo zai ba da shaida da lauyan NNPP da lauyan Abba suka tayi suka ce ba su yarda ya ba da shaida ba. Mai shari'a bayan an yi dogon muhawara ta ce a bata minti 15. Bayan sun fito daga can ba ta yanke hukunci cewa a dokance ta yanke hukunci ƙware-ƙwaren hukunci cewa shi wannan Dr. Aminu Idris Harbau ya ci gaba da ba da shaidarsa. To a nan ne matsalar da suke ganin ta faru ta faru. Ya zo ya yi lissafi dukkanin ƙuri'o'in da aka jefa a lokal gaman 44 ɗin nan da mazaɓu 484 da akwatuna 11,222. Ya ware dukkanin ƙuri'ar da aka jefa da sunan aringizo, wanda kuma sun ba da fom an cike. Sannan ya ware dukkan ƙuri'ar da aka jefa da sunan rigima. Wannan ita ma ya ba ta percentage ɗinta. Ya haɗa da ƙuri'ar aringizo da aka yi da ƙuri'ar da aka yi ta rigima, ya haɗa su gaba ɗaya. Lissafi dai ya kama mun haura su da ƙuri'a ta halali 35,500. To wannan hankalinsu dole ya tashi, ko kai ne dole hankalinka ya tashi, domin lissafi ne gwari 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 aka yi har aka zo ga wannan 35,500. Akan haka suka ga idan sun ƙyale, to ai ƙarshen hukunci zai zama kenan an haura su da ƙuri'a 35,500. Akan haka suka garzaya kotun ɗaukar ƙara cewa ba su yarda ma kwata-kwata da wannan shaidar da ya bayar ba, kamata i a soke wannan shaidar. A cikin hukuncin Ubangiji, kotun ɗaukar ƙara kuma ta tabbatar da cewa wannan hukuncin da mai shari'a ta yi ta yi daidai. Wannan yana nuna cewa kenan shi Dr. Aminu Idris Tsanyawa shaidar da ya bayar an karɓa, kuma irin wayannan abubuwan za a duba wajen yanke hukunci. To wannan ya nuna cewa kenan idan an zo yanke hukunci dole za a haɗa da sakamakon shaidun da ko shaidar da shi wannan masanin lissafi bayar. Duk da ita shari'a mace ce da ciki, amma dai kamar yadda muka yi magana har kullum mu dai addu'a muke yi, Allah Ubangiji Allah ya ƙwato mana hakkinmu daga hannun waɗannan mutane azzalumai wanda suke zaluntar al'ummar jihar Kano.
Yanzu dai a iya cewa wato aski ya zo gaban goshi, duba da yanayin yadda wato alƙalin alƙalai yake maganar yanke hukunci. Yanzu dai an saurari wato ƙarar da aka yanke, musamman ma wato a kotun da aka fara ɗaukaka ƙara a jihar Kano. Tun dai ake ganin cewa wannan dambarwar abu ne babba wanda ya kamata wato a matsayinka na ɗan jam'iyya ka tsaya ka natsu ka duba. Sai dai a nasa ɓangaren wato Kwankwasiyya kenan, wato Dr. Madugu kenan. Lallai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa lallai cewa su babu gudu babu ja da baya, lallai su gabansu bai karaya ba, musamman ma a shari'ar da aka gabatar. Sai dai kuma abin da ke faruwa a yanzu, kotun ɗaukaka ƙara wadda aka fara yin ƙara tun bayan farko, Wato wanda jam'iyyar APC ta miƙa ƙara a wajejenta, ta yanke hukunci akan cewa lallai duk shaidun da aka bata ta tabbatar da cewa ga kurakuran samu. Sai dai kotun ɗaukaka ƙara tuni ta magana akan cewa lallai dab ake da yanke hukunci. Sai dai abin da ake jira a gani shine a wannan lokaci, shin ko yaushe ne za a yanke hukunci akan abin da ke faruwa, musamman ma a Kano? Sai dai kotu tuni ta saurari kowane ɓangare, tun daga ɓangaren jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC mai adawa. Sai dai babban bayanin da ta gabatar shine ta yi bayani ne akan cewa lallai wato wata mai hawa, wato watan Satumba, a shi ne za ta iya yanke hukunci, kuma za ta sanar da ranar da za ta yanke wannan hukunci. Sai dai duk surutun da ake yi na maganar cewa kotu za ta yanke wani hukunci a yanzu, lallai kotu ba ta sanar da ranar da za ta yanke hukunci ba. Sai dai ta ce a wata mai kamawa, watan Satumba, a wannan watan ne take sa ran cewa za ta faɗi ranar da za ta yanke wannan hukunci. Sai dai duka ɓangarorin biyu gabaki ɗayansu sun koma ga Allah, inda wato jam'iyyar NNPP ta je ta yi sallah domin roƙon Allah da ya kawo mata nasara a wannan shari'ar da ake gabatarwa. Hasali ma jam'iyyar NNPP ita ma ta je ta yi zauna a cikin masallatai, inda ta gayyaci wato malamai domin a yi mata addu'a na samun nasara a wannan shari'a da ake gabatarwa. Tuni dai ake kallon cewa kowane ɓangarori daga cikinsu sun koma da Allah da neman samun nasara, musamman ma a wannan shari'a da ake gabatarwa. Tuni dai jam'iyyar APC ta yi yanka, wato ta yanka raguna, wato wanda aka yi addu'a a kansu. Sai dai kuma ita jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano, wato wanda shine gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Tuni dai shi kuma ya miƙe tsaye, inda tuni suka jagoranci yin sallah, wanda aka ɗauko wani malami wanda shi kuma malamin ya fuskanci cece-kuce, inda tuni malamai suka fara, 'yan uwansa suka fara maida masa raddi, inda suke cewa wannan wato wannan sallah da ya ja ragamarta, tabbas wannan sallah ba ta yi ba, idan aka yi duba da cewa akwai salloli wa'inda addinin Musulunci ya yarda da su. Sai dai kuma shi bai biyo wa'innan tsarukan ba, wanda tuni wasu suke ƙalubalantarsa. Dr. Idris dai Dutsen Tanshi an san sa malami ne wanda ya yi fice a wajejen tsage gaskiya, kama daga wato dama daga ɗariƙar Tijjaniya da ma Izala, dukkan su kowane ɓangaren malami ne i ba daidai ba. Dr. Idris Dutsen Tanshi yana hitowa ya magana. Lallai wannan malami da ya hito ya ikirarin shi ɗan Ahlus Sunna ne, tuni dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fata-fata da shi, inda yake nuna cewa ko da yake cikin Ahlus Sunna ko kuma da yake ikirarin shi ɗan Ahlus Sunna ne, ba za su guji cewa za su gaya masa gaskiya ba. Dole ne za su fito su gaya masa gaskiya, domin abin da ya yi kuskure ne, kuma ya kamata ya roƙi Allah ya tuba, domin kuwa abin da ya gabatar akwai kurakurai da yawa a cikinsa. Tuni dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gaggaya ma wannan malamin gaskiya, duk da yake ikirarin shi ɗan Ahlus Sunna ne. Tuni ma dai ake kallon dama cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi malami ko da na Ahlus Sunna ne ko na ɗariƙa, babu ruwansa, in dai har ya yi kuskure zai hito ya yi bayani a kansa. Shi yasa ake kallon malamin a matsayin malami ne wanda yake tsage gaskiya. Tuni dai bayan kwana 2 dai an rabu da jin malamin, wato Dr. Idris Dutsen Tanshi, da zummar cewa ya fito zai yi tafsiri a fili. Sai dai iyakaci ka ji an kira sa a waya ana tambayar sa, musamman ma akan wasu abubuwan da suka shafi kurakurai. Tabbas Dr. Idris Dutsen Tanshi dai ya hito ya gaya ma wannan malami gaskiya. Sai dai abin jira a gani, tabbas wa'innan wato shari'a ba a san mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Shi yasa kowane ɓangare ya koma ga Allah don yin addu'ar samun nasara. Tuni dai alƙalin alƙalai na ƙasa ake jira yanzu ya zo ya yanke hukunci akan wannan wato shari'a da ake gabatarwa. Tuni dai kowane ɓangare an ji ƙalubalensa kuma an ji hujjojin da ya gabatar. Sai dai a yanzu abin da ke faruwa a wannan lokacin shine abin jira a gani shine, shin ko jam'iyyar APC ce za ta samu nasara ko jam'iyyar NNPP?
Abin jira a gani shi ne ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin ku ji yadda za ta kaya. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.